Karatu na haifa mutum, zan ce karatu ne ya haife ni, kuma karatu ya rene ni, kuma a cikinsa na girma, kuma a cikin shi na tsufa. Ina kuma roƙon Allah in mutu a cikinsa. Sunana Hussein Zakariya Muhammad Yawale. An haife ni a garin Kaduna, a wata unguwa da ake ce mata Abakwa, ranar Asabar 10 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1380, wanda wannan tarihi ya yi daidai da 1 ga watan wato Oktoba, wato watan 10 na miladiyar Annabi Isa 1960 kenan, kamar rana guda aka haife mu da Najeriya. To, in karatu na haifa mutum, zan ce karatu ne ya haife ni, kuma karatu ya rene ni, kuma a cikinsa na girma, kuma a cikin shi na tsufa. Ina kuma roƙon Allah in mutu a cikinsa. Mahaifina malami ne na addinin Musulunci, malami ne mai karanta da littattafai wato daban-daban na mazhabar Malikiya. Saboda haka a gida na fara karatu wajen mahaifina, tun ban san abin da ake karanta ba suna littafin, amma muna riƙe abin da ake faɗa, muna wasa, muna jin karatun. So da yawa wani karatu wato sai yanzu nake ganin cewa a littafi kaza na karanta shi, ko kuma littafi kaza ne shi ake magana a kai, saboda mun tashi a cikin wato makarantar. Sannan bayan haka na yi, Allah ya muni baiwa da malamai guda uku tun ina ƙaramin, wato da mahaifina Sheikh Zakariya Yawale, wanda yake shine na'ibin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kuma shine ɗalibinsa na farko a Kaduna mai ja masa baki a masallacin Sultan Bello. Kaga kenan bayan na shiga primary school, malamina na farko har na ƙarshe aji shidda da rabi shine Sheikh marigayi Sheikh Ismail Idris Zakariya, wanda yake shine wanda ya asasa wato ƙungiyar Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna. Sannan wanda ya kama hannun ya sani a makaranta, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shi ya sani makaranta. Saboda haka na rayu tsakanin makaranta da gidan malam da gidanmu. Kuma da yake na yi secondary school ta Larabci ce, kuma na samu ainihin wato foundation wato na wato karatun Larabci tun a gida da kuma tsakanin waɗannan malamin guda uku. Sai na sa'a na shiga makarantar horar da malaman Arabiya ta jihar Kaduna a wannan lokacin da take Katsina a Ƙofar Ƙwaya. To bayan na ƙare, sai Allah ya mun gamdakatar, kuma na samu karɓuwa a makarantar Bayero University, wato jami'ar Bayero University. A nan kuma na karanta, wato shekara ta farko na karanta Larabci da addinin Musulunci da tarbiyya, wato education. Da na shiga university kuma sai na karanta wato addinin Musulunci da Larabci, inda na yi wato takhassus akan wato special honors akan addinin Musulunci. Alhamdulillahi, daga cikin malamai na a wannan lokacin akwai Sheikh wato Ahmad, wanda yake ana kiran shi wato Malam Sheikh Haddathana, wato wanda yake Kano yanzu, da Sheikh Jibril, shi ma malamina ne, alhamdulillah rabbil alamin, da Sheikh Abdul Ala, wani Balarabe ne, mutumin Indiya ne, amma ya yi karatu na addinin Musulunci. Wato na son tafi makaranta daga karewa ta, sai ban samu damar tafiya ba saboda nauyin iyali da kuma dangi ya yi min yawa a lokacin nan. Amma duka rayuwar karatun bai tsaya ba, na littafai da kuma wato karatu na halartar taron ƙara juna ilimi a Najeriya da kuma ƙasar waje ɗin gaba ɗaya. Sannan kuma ban tashi kuma makaranta ba sai da na shekara 60 a duniya. Wato kamar in ce bara na ƙara yin masters. Na yi masters akan wata mas'ala wato sabuwa da ta fito, ita ce wato mas'alar cryptocurrency. Wato na yi takhassus ko na rubutu akan bitcoins, Matsayinsa a addinin Musulunci, saboda abubuwan da na karanta da yawa game da abin da malamai suke faɗa daga ko'ina na duniya, suna cewa haramun ne, haramun ne, haramun ne, sai 'yan kaɗan suke cewa halas ne. To sai na ce bari in haɗa duk waɗannan ra'ayin nasu gaba ɗaya, mu fitar da menene matsaya mai amfani ga musulmi, domin ko an ki ko an so za a wayi gari wato za a daina kashe naira ko dala takardarta a duniya, komai zai koma cikin waya ko cikin kwamfuta. To don kada a bar musulmi a baya, wato na ce bari in yi bincike akan wannan. To bara na fita daga makarantar nan Keffi University, Nasarawa State University, na kuma samu amsuwa a ci gaba da PhD a kan matsalar gaba ɗaya a Malaysia. To wannan matsalar coronavirus annobarta ta hana in tafi, amma ina fatan Allah su da idan abin ya sauke zan ci gaba in je in karasa wato bincike na akan wannan matsala ta yadda abin zai amfani musulmin duniya baki ɗaya. To na yi wasanni iri daban-daban. Abu na farko, na yi ƙwallon ƙafa, kuma na iya ƙwallo ƙwarai da gaske, striker ne ni. Kuma bayan na yi ƙwallo, wani abu ya zo ya hana ni yin ƙwallon, sai na koma dambe, boxing. Ina nan sai na shiga kuma karate. Ina nan sai na shiga basketball. To tsawona bai bani damar in ci gaba da basketball ba, sai na koma tennis ball. Bayan nan sai na koma volleyball. Bayan nan sai na koma hockey. To a hockey na shahara ƙwarai da gaske, har ina cikin wato 'yan ƙwallon gora na jihar, na yankin Katsina, a Katsina gaba ɗaya a wannan lokacin. Saboda haka na yi ƙwallo, kuma na ci gaba da yin karate na da kung fu har lokacin da na ƙare university. Ina yin wasa, na fito na kan yi wasa, akan taru a kalla, ina university a lokacin nan, alhamdulillah. A yanzu kuma girma ya zo, yanzu kokawa muke kawai da school fees da kuma al'amuran rayuwa na yau da kullum, alhamdulillah. Abin da ya faranta mini rai, wato da aka ce na ƙare secondary school kuma na ci jarabawa ta grade 2 a wannan lokacin. Saboda mene? Saboda makarantarmu ta shahara akan ba a cin jarabawa. Sai ya zama na cewa ni a wannan lokacin ina cikin 'yan kaɗan da suka ci jarabawa a wannan lokacin, kuma na yi cin da ba wanda ya taɓa yin irin wannan cin a wancan lokacin. Saboda haka na zama na yi farin ciki ƙwarai da gaske da na yi, wato abin da ya sa wato rashi na mahaifiyata a gabana, a hannuna, ya sa ni bakin ciki ƙwarai da gaske, wanda ina ganin ba abin da zai iya sa ni kuma wani bakin ciki wanda ya fi wannan, saboda abin da ke tsakaninmu na soyayya da ƙauna da kuma gudunmawa da ta bani ƙwarai da gaske wajen karatuna fiye da kowa a duniya. Saboda haka ina mata fatan Allah ya gafarta mata ya kuma amshi bakuncinta ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. To yanzu a wannan shekaru na tsufa, abincin da na fi so shine abincin da babu sukari da yawa a cikin shi, wato shi na fi so. Wato in shinkafa ce ma a bani mara sukari da yawa, in kuma tuwo ne shi ma a bani wanda ba sukari da yawa. Amma na fi son in ci tuwo, sauran tuwo da safe, wato na miyar kuka, in barbaɗa barkonon nan mai daddawa a ciki, wato shi na fi so wato a cikin abinci gaba ɗaya. Babban burina shine in cika da imani, wato in zo mutuwa in yi kalmar shahada, kuma alamu na cikawa da imani da kyakkyawan cikawa su tabbata a gare ni ga wanda suke zagaye da ni. Mutu ina wanda Allah ya gafarta mawa kuma wanda yake Allah zai masa rahama. Wannan shine babban burina. Allah ya mini baiwa da yawa, ina gode masa. Na farko dai ni ne wanda aka fara turawa wato zuwa yankin ƙasashen Inyamurai, in ɗauki wato al'amuran wanda suka musulunta, in kula da su, sannan kuma su koyi addini. Wannan ya faru a lokacin da Jama'atu Islam ta bani aiki. Abu na biyu, Na tafi Lagos. Daga nan ni na fara fassara huɗuba da Turanci da Hausa a masallacin Saudi Arabian Embassy a nan Raymond Njoku. Wannan ya sanya masallacinmu, wato ko da yake na wucin gadi ne, ya samu ansuwa a wajen mutane ƙwarai da gaske. Sannan a shekara ta 1990, wato aka buɗe masallacin 1004, ina cikin malaman farko, limaman farko na wannan masallaci. Sannan kuma shekarar 1995 ni ne limamin farko na masallacin Sham, wato masallacin Syria wanda yake kusa da wato Dodon Barak. Allah ya mini wata baiwa kuma, idan na fita gida zuwa ofis tun ƙarfe 9 misali muke fara zuwa ofis a Lagos, to har in dawo gida ba zan sake alwala ba, ina riƙe alwala. Kuma yanzu alhamdulillah idan na fito gida yanzu tsakanin ƙarfe 11 na safiya har sai an yi sallar isha'i ina da alwalata, alhamdulillah rabbil alamin. Wannan Allah ya mini baiwa, ya bani lafiyar ciki da kuma lafiyar mara. To yanzu ina da mata fiye da ɗaya, kuma ina da 'ya'ya wato ɗaya masu rai har guda tara, alhamdulillahi. Ina da jikoki su ma alhamdulillah fiye da ɗaya, alhamdulillahi. Ba dai abin nan ba ne, abin nan ake cewa, ake abin nan plural ba ne, I have more than one wife.